Malam Surajo maimakon ya ɗauki wannan bindiga ya nemi 'yan sanda ko sojoji da suke a wannan area ya ba su wannan ko ya buga waya ma, sai ya ɗauki waya sai ya kira 'yan ta'adda. Ya kira wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Hamisu. Hamisu ya zo, akwai wanda ya fara kira da farko, wanda ya zo ya ga gawar wannan ɓarawo ya ce ba nashi ba ne, amma bara ya kirawo wani wata daba. Aka kirawo Hamisu, Hamisu ya zo ya gani, kuma suka zo akan babur inda dama shi ya kulle wannan manomi a gidan shi. Ka zo ya danka musu a wannan manomi, suka fita da shi bayan gari suka harbe shi, suka karɓi bindigarsu. Daga nan suka kewaye gari suka ce to, tunda wannan ɗan gari ne ya kashe musu ɗan uwa, mutanen garin nan sai sun biya kuɗin fansa naira miliyan 10, in ba haka ba za su zo su kashe kowa a cikin gari. Ka samu rahoto, muka yi ta ƙoƙari a nemo Malam Sirajo. Malam Sirajo ya gudu, ba a kama shi ba. Muka baza komanmu kuma Allah ya ba mu nasara, yanzu gashi ya zo hannu. Malam Sirajo, ka matso kusa ka yi bayani, ya sunanka?
Sirajo Madawaki.
Shekara kana?
Shekara ta
To, a
Ka buɗe baki da Allah.
A ƙauyen Gobirawa.
Me matsayin ka?
Mai unguwa.
Me ya faru akan maganar Dambai?
Ranka ya daɗe, abun da ka faruwa shi dai wannan talakan nau daji ya je gina sayi. Saboda sana'a shi kenan domin Allah bai gona abin ya faru. Ya je gina sayu sai suka haɗu da wannan ɗan hilani. To, da suka haɗu ya zo zai yi kidnapping ɗin shi, ya yi mai atar da bindiga. Allah ya taimaka ya yi ƙoƙarin ƙwace bindiga a hannunsa. Ya ƙwace sai ya kashe shi, ya wuce ki da bindiga. Akwai wani yaro wanda a bakin bandar ɗin dajin, akwai wani yaro ɗan garinmu wanda shi yana aiki kusa da wurin. Gonarsu da an tsallako ƙorama sai a shigo karkara, saboda muna da bandar ga daji. Sai ya ce mai, "Yahaya, ina ka hito da bindigar nan?" Ya ce, "Wallahi Allah ya taimake ni, wani ɗan hilani ne muka yi rigima da shi, amma Allah ya sa na buge shi." Sai ya ce, "To yanzu shawara, tun da daga ni sai kai sai Allah, idan ka san ka kashe shi ka gaya mana mu je mu ɓoye bindigar nan. Allah shi an jima muna iya tunkarar mai unguwa mu yi mai bayani, saboda ka ga dai yanzu ba ta hito nan tunda ana tare da mutanen nan ko da yaushe cikin gari. Sun yi ƙarfin mu misali su kaɗai da ƴan karkara nan." To, ni misalin ƙarfe 5:30 magana ta isko. An ka same ni da maganar nan. Shi kenan sai wannan bawan Allah ya zo cikin gari sai ya ɓoye bindiga. Da ya ɓoye bindiga a bakin gari, shi kenan sai akwai Ali Buhari sai ya zo ya gaya mu, akwai kuma Isha'u Sarkin Fawa sai ya ce man ya yi faɗa da wani ɗan hilani amma ya cije shi. To, da ya zo ya gaya man, suka gaya man, sai ni ce to yanzu Allah ya kyauta. Ba dai wata matsala, iya abin da ka faruwa kenan suka ce. To sai ga matsalar ta biyo baya, kawai sai ga hilani sun cikin gari. Saboda magana ta riga ta bayyana cikin gari. Sun ka zo suka ce ina mai unguwa, ni ce gani. Suka nemo wannan bawan Allah a ƙofar gidansu. Tsakanina da Allah ranka ya daɗe. Sun ka tasa mu tare da shi. Mun ka je bakin daji suka yi arrange ɗin mu gaba ɗaya. Akwai ɗan ɗan mai gari da yake shi ma dawakin da ka ji ina faɗi yayana ne. To, da suka tasa mu gaba ɗaya suka ce to yanzu ina bindiga. Ya kashe ki musu yaro ya ɗauki bindiga. Suka je su ya gwadi bindiga ya miƙa musu da hannunsu, amma ni gabana aka bayar. Tsakanina da Allah gabana aka bayar. Amma ni ba a shi bindiga ya ba su. Wallahi tallahi ranka ka ji abin da ka faru.
Abinda rahoto ya zo mana, ya Malam Sirajo, kai ka tsare yaron nan a gidanka.
Ai ban
sannan ka buga waya. Yawwa, ka buga waya.
Ban kai ƙarshen bayani ba, ai ina tafe.
In kuma ba haka ba, me yasa ka gudu ake ta neman ka sai yanzu aka kama ka?
Wallahi ban gudu ba.
Ka gudu mana.
Abin da ka
Tun daga 11 ga watan Oktoba. Tsaya ka ji, nan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tara jami'ansa, ba ma wannan na yanzu ba, wancan, ya ce duk inda kake a kamo ka alive ko a raye ko a mace, saboda ka gudu.
To ni ranka
Kuma yanzu mu muka san irin hidimar da aka yi aka samu aka kamo ka. Amma yanzu ka zo kana yin ƙarya.
Wallahi tallahi ranka ya daɗe, abin da ka faruwa.
Shi sarki shi ya kira ni, sakataren sarki ya ce man to in zo in yi bayanin abin da ka faru. Ya ce ranka ya daɗe, yanzu gashi bawan Allah nan sun isko shi, mutanen gari sun tsare. Sun ce zai ja musu bala'i tsakanina da Allah da Annabi, ka ji abin da aka yi, ranka ya daɗe.
A amma maganar rufe yaro ka ce kana zuwa kan wannan bayani, to sai ka yi mu bayanin yadda aka yi ka rufe yaro.
Eh, to ai maganar ne mutanen gari sun tsare shi. Da sun ka tsare shi sun ka afko
O ba kai ka tsare shi ba.
Oh, ga gaskiya nan za ta fito.
mutanen garin.
Ba kai ka tsare shi ba kenan.
Wallahi ba ni ya tsare shi ba, ranka ya daɗe. In ka yarda.
Ci gaba.
Da sun ka afko cikin garin sun ka tahi da shi an kashe shi. Ni kuma abun da ka faruwa lokacin mutane sun tarwace. Ni kira ne ƙoƙarin ni kira mai garin wani ce mai ga abun da ka faruwa, amma misali ishaƙi bayan sun dawo gano kashe ɗan uwansu. Ni ce mai to ranka ya daɗe, ga bala'in da ya same ni. Gashi kuma yanzu cikin dare ne, dare ya riga ya. Ya ce mun to yanzu ya an kai? Ni ce mai to ka dai ji halin da muke ciki yanzu. Ya ce mun to kamin sahiya ta waye su 'yan ta'addan sun riga sun kewaye garin kuma sun hana kowa a hita da shi, shi wannan bawan Allah. Sahiya ta waye sun ka zo suka kewaye gari, suka kama ɓalla shaguna, suka ebi kaya, sannan suka je da shi suka kashe. Suka aza taron miliyan 10. An kira ni an ce in zo in yi jawabi in faɗa musu abin da ka faruwa. Ni ce musu a in samo dattawan da na kamata na gari.
Wa ya kira ka?
Su nan 'yan sanda sun kira ni, ɗan Juma ya kira ni. Ya ce mai in zo da wa'anda na dace. Sakataren sarki ma ya kira ni ya ce in zo da wa'anda na dace. Dattawan gari su yi bayani.
Abu da ya faru baka da lambar DPO?
Wallahi tallahi ranka daɗe.
Mai garin ka ba shi da lambar DPO? Duk garin ku nan duk ba wanda yake magana da 'yan sanda?
Mai gari ai na faɗa mai ni haƙƙina na faɗa ma shi mai gari.
Ka ruga da gudu da ya zo aka zo da shi da bindiga. Ka ɗauke shi kun ruga da gudu da shi police station?
Wallahi ranka ya daɗe ba su bari mun ka gudu ba. Ni ba
Shin wai labarin da ya tsaya ku uku kawai, da shi mai kashewa da shi wancan guda da kai, ya aka yi labarin ya bazu a gari?
su ba daga ni sai su abun ya faru. Ya sun riga sun shi ya zo da ita ne riƙe daga daji a bayyane, mutane sun san da magana. Shi ne suka taso mu an ka zo ya ba da bindigar, ya ɗauki bindigar inda ya ɓoye ta. Ni ina wurin tsakanin da Allah don duk abun da aka yi na san zan isko shi kamar gobe ne.
Ina magana gudu da aka ce ka gudu?
Wallahi ina cikin gari ban te ko ina ba.
Tun daga watan tun daga 11 ga tun daga 11 tun daga sha ɗaya ga watan Oktoba, wata guda yanzu, sai yanzu kai kake aka kama ka tun daga wannan lokaci.
Kuma gashi yanzu ka ga ɗiba jini lokacin da abun ya faru. Ina da wata yarinya wadda aka ciwon sikila. Wallahi ranka daɗe ba.